Ba dogon wa'azi zan yi ba, wani hadisi gajere kwara ɗaya tallin zan karanta sai in cika wa riga ta iska. Allah ya sa mu dace. An Abil Abbas Sahal ibn Sa'ad Sa'idi radiyallahu anhu qala: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما أيدي الناس يحبك الناس. حديث حسن رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد حسنة. Wannan hadisi na Sahal ibn Sa'ad Sa'idi radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, duk da banganu da malamai suka yi akan isnadin wannan ruwaya, amma dai tabbas ne hadisin ya zo ta hanyoyi da dama, kuma da dama daga cikin hanyoyin suna da kyau. Wannan ne dalilin da yasa Imam Nawawi ya ɗauko shi ya sanya shi a cikin littafinsa. Hadisi ne wanda Ibn Majah da wasu daga cikin maluman hadisi suka ruwaito. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wato hadisin yana kunshe da wani babban sako wanda babu lokacin da al'umma ta Najeriya take da bukatan wannan sako kamar wannan lokaci da muke ciki. Ba al'ummar Najeriya ba ma, kana iya cewa al'ummar duniya gaba ɗaya. Sahal ibn Sa'ad Sa'idi, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mutumin ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya Rasulullah, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, dullani ala amalin, ka nuna mun wani aiki wanda iza amiltuhu, idan na aikata wannan aiki, ahabbani Allah, Allah madaukin sarki da kansa zai so ni. Ka so Allah matsala ce karama, don Allah ya cancanci ka so shi ko saboda ni'imomi da Allah ya maka. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma ina babban magana take? Inda babban magana take yanzu, bayan kai kana ƙaunar Allah, yanzu Allah madaukin sarki da kansa a cikin halittunsa daban da shi babu wanda ya san adadin su, shi kuma Allah da kansa ya zama yana ƙaunar ka. Yanzu yana so a koya mashi wani aiki da zai sa Allah madaukin sarki da kansa ya so shi. Bayan Allah ya so shi kuma ya sa mutane kuma su so shi, ya zama mutane jama'a suna ƙaunar shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa abubuwa guda biyu. Ya zo wajen ƙwararren likita kuma likitan ya bashi magani. Abu na farko sai ya ce masa, wato ka guji duniya. Idan ka guji duniya to Allah maɗaukin sarki a sanadiyar wannan zai so ka, zai ƙaunace ka. Sannan ka guji abin da ke hannun mutane. Idan mutane suka tabbatar da abin da ke hannunsu baka sa ido a kai ba, to su kuma mutane za su ƙaunace ka. Don dama wannan shine bambanci tsakanin mutum da Ubangiji. Shi Allah idan kana yawan roƙonsa sai ya so ka, su ko mutane in kana yawan roƙonsu sai su tsane ka. Shi Allah in kana son abin da ke hannunsa sai ya ƙaunace ka. Hasali ma idan baka roƙe shi ba sai ku ɓata. Ƙa'idar inna Allah ta'ala, inna Allah yuhibbul mulhina fi du'a. Allah madaukin sarki yana son ƴan naci a wajen addu'a, wanda zai nace ya rinka addu'a, ya rinka surfa addu'a, ya rinka roƙon Allah. Abu Hurairah ya ce in na zo wajen addu'a har gishirin miya sai na roƙi Allah. In na lissafa, na lissafa, na lissafo, na lissafo, sai in ce ya Allah, maganan gishirin miya. Saboda shi Allah yana son me? Yana son mai roƙonsa, mai naci wajen roƙo. Shi ko mutum a ƙa'idarsa babu wanda ya tsana kamar mai naci wajen roƙon shi. In dai zaka zo ka ce ya baka, ka dawo ka ce ƙaro, ka dawo ka ce ƙaro, ka ce sadaki, ya ba da sadaki, ka ce to maganan turamen zannuwan amarya, ya bayar, ka ce to ranka ya daɗe magana akwati mai taya, ya kawo, ka ce to goron ɗaurin aure, ya kawo, ka ce to tabarmin da za a shimfiɗa, ya kawo, ka ce motar ɗauko amarya, ya kawo, ka ce abincin biki, ya kawo, ka ce cefane, ya kawo, ka ce breakfast, ya kawo, ka ce lunch. Wallahi ko babanka ne sai ya ce kai daga ta ɗan ladi, abin da ya ishe ni haka. An gane bambanci tsakanin bawa da ubangijinsa? Wai wani wato ne yake neman sarauta, a bashi sarauta hakimci na garinsu. Sai aka ba shawara aka ce ka tafi Makka, ɗakin Ka'aba, ka je kai ta addu'a. Nan take sai ya kama hanya ya je, ya ce me ya kamata ya, aka ce ka yawaita dawafi. Wato da ya je Makka ɗakin Ka'aba ya sha zagaye wajen mutumin nan.
Ya rinka kewaye Ka'aba, in ya kewaya sau bakwai ya nafila kamar yadda aka koya mashi. Da safe dawafi, da rana dawafi, da daddare dawafi, da yamma, da maraice, da jijjifi, da tsakar rana, ya rinka kewaye Ka'aba ba ji ba gani. Kai ran nan ya zagaye Ka'abar, ya zagaya, ya zagaya, sai ya tsaya ya kura wa Ka'abar ido yana surfa addu'a. Yana, ya Allah, sarautar nan dai da nake nema ba bakin komai take wajenka ba. Eh, saboda haka ya Allah ka bani ita, ka gani in huta, kai ma ka huta. Me ya kawo masa wannan tunanin? Ya gane dan adam in ka matsa masa da lamba da ka matsa masa lamba da roƙo sai ya mika maka, ya ce bari dai in jefar da ƙwallon mangoro in huta da kuda. Da Allah gashi ka tafi ka bani wuri dai in huta haka. To shi kuma bai san Allah madaukin sarki wanda ya fi so shi da wanda yake roƙon shi ba. Amma kun san wani abun ban mamaki? Yana dawowa garin su sai samu gwamnan jihar har ya ba da appointment na a bashi sarautar, ana jira ya dawo kawai ai wankan sarauta ne. Saboda in kuka lura cikin maganar da ya faɗa akwai wacce ta burge Allah. Shine da ya ce ya Allah, sarautar nan dai ba bakin komai take wajenka ba. Gaskiya ya faɗa ko ba gaskiya ya faɗa ba? To duk da yayi tabargaza daga ƙarshe, amma Allah ya bashi uzuri kuma ya samu sarautar. To sai yake ce masa su mutane ka guji abin da ke hannunsu, su mutane sai su kaunace ka. A wata ruwayar sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fanzur hadal hutam fanbisu ilaihim. In kana so mutane su soka, to wannan kayan duniya da ke hannunka rinka ba su, wannan zai sa su kaunace ka, kamar yadda ya zo a wata ruwayar. Allah ta'ala ya sa mu dace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi manya-manyan maganganu guda biyu a cikin wannan hadisi. Magana ta farko, laƙani da zaka riƙe in kana so Allah madaukin sarki ya soka ya kaunace ka, shine ka guji me? Ka guji duniya. Me ake cewa ka guji duniya? Ba wai ka daina ɗinka riga mai kyau, ka daina cin abinci mai kyau, ka daina shan farfesu da safe, ko ka daina sa hula mai kyau, ko ka daina sa takalma masu tsada, ko ka kar ka gina gida mai kyau, ko kar ka shiga mota mai kyau. Ba wannan ne abin da ake cewa gudun duniya ba. A su wayannan abubuwan da kuke gani na jin daɗin duniya, su wayannan Allah bai haramta mana ba, ba haramta wa masu imani ba. Hasali ma dan masu imani Allah ya duk wani kayan jin daɗi da ka gani a duniya. Allah rama Allah ya ce kul man harrama zinatallahi.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Sai ya ce mai Allah rama?
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah ya ce kul ka tambaye su ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi. Wane ne ya haramta wannan kawa ta Ubangiji wacce Allah ya fitar wa bayinsa a nan duniya? Wa tayyibati minar rizq, da daɗaɗa daga arzikin Ubangiji. Wa ya ce muku an haramta? Wa ya ce muku haramun ne mutum ya sa riga mai kyau? Wa ya ce muku haramun ne mutum ya gina gida mai kyau? Wane ne ya ce muku haramun ne mutum ya ci abinci mai kyau? A wannan ba haramta ba, ba shi ake cewa zuhudu ba, ba haramta wa mutum wannan a rayuwar duniya don yana mai imani ba. Ba irin aƙida ta malaman bid'a da yake suna so su yi wa mutane ciwa-ciwa ba. Haka nan ya ƙi wanka, ya ƙi wanki, baya brush, kaga kafar wandonsa ta yi spring, hannu rigar ɗaya da link ɗaya babu, kan ya ci kuikuye asha asa a gabara, ga wani dogon carbi sai ka ce hanjin akuya, yana tahiya yana wani duddukar da kai. Wai shi abin da yake buƙata an gan shi a ce ga mai imani ga mai tsoron Allah. Ba wannan shine abin da ake magana akai ba. A to waye haramta wannan? Aka rama kalla, waye ce maka karkaci abinci mai kyau laifi ne? Waye ce maka ka sa riga mai kyau laifi ne? Ba musulunci ne haramta wannan ba. Waye ce maka ka auri kyakkyawan mata a nan duniya laifi ne? A ba haramun ba ne, ya halatta. Kun san da saboda shegantaka a ƙasar nan, wai ko mace sai an ga wata ƴar gurgo gurgo haka tana tafiya tana up and down, tana sama tana ƙasa, sai a ce ayya wannan ai ta malamai ce, Allah ya isa. Allah ne ya faɗi wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da wannan? Kalla. Wani ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa'azi akan girman kai da hatsarinsa, sai ya ce ya Rasulullah, ni ina so in ga tufafi na mai kyau, takalmin da zan sa mai kyau. Ya Rasulullah, wannan laifi ne shi ake cewa girman kai? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a'a, inna Allah jamilun yuhibbul jamal.
Allah mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. Sai dai abin da ake cewa girman kai shine batsarul haqqi wa gamtun nas. Ga gaskiya kana kallo, amma saboda shegantaka kayi kiri da muzu ka ki yarda da ita. A faɗa ma gaskiya ka taurare, sannan ka ɗauki mutane kaman ba mutane ba, ka ɗauki mutane kaman ba halittar Ubangiji ba, ka rena su, ka rinka wulaƙanta su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine ake cewa girman kai. Sai Allah ya ce kai ku saurara ma ku ji abubuwa masu kyau da kuka ga an yi a duniya ɗin nan. Qul, faɗa musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Allah ya ce wannan na masu imani ne a nan rayuwar duniya. A idan ka ga yadi mai kyau, Allah ya ce dan mai imani ya halice shi. In ka ga mota mai kyau, dan mai imani Allah ya yi ta. Idan ka ga abun hawa mai kyau, na mai imani ne. In ka ga gida mai kyau, dan masu imani Allah ya ba da wannan basirar. In ka ji wata miya mai ɗan karan zaki, saboda masu imani ne. In ka ga wata yarinya kalar gari zan kaɗa ya san kowa kin wanda ya rasa, ta masu imani ce, in ji Allah. Qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. A nan rayuwar duniya. Sai dai a nan duniya kafiri ma yakan taba albarkacin kaza, kadangare ma yakan sha ruwan kasko. Amma in kiyama ta tsaya, sai Allah ya ce khalisatan yawmal qiyama. Idan kiyama ta tsaya, duk waɗannan dadadan abubuwa na masu imani ne su kadai, kafiri ba zai yi tarayya tare da su ba. Kenan wannan ya nuna ba laifi ba ne, ba haramun ba ne, ba kuskure ba ne. Hasali na sha gaya muku, duk inda kuka ga wata mota mai kyau, saboda wa'azi da da'awa Allah madaukin sarki ya yadda ba da basirar da za a yi ta. Kun san dalili? Zamanin Annabi Nuhu akwai motoci da yawa? An yi mota a lokacin? An yi jirgin sama? Saboda me ba a yi mota da jirgin sama ba? Saboda an turo shi kawai zuwa ga mutanensa, ko akan jaki da raƙumi zai iya zagaya su ya musu wa'azi. Haka zamanin Adawa, haka zamanin Annabi Lutu, haka zamanin sauran annabawa, har zamanin Annabi Isa alaihi salam, har zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addinin bai yi faɗi ba. Amma wannan karni namu addinin musulunci ya yi faɗi, ya cika duniya, ya game duniya. Duk ƙasar da ka sani a duniya in ka je sai ka samu musulmi a wurin. Tarayyar Soviet da da aka ɗauka ba musulmi, bayan rugujewarta abin ban mamaki sai ga yaro ɗan shekara 10 yana karanta Ƙur'ani mai girma ƙira'atan mutqanatan mujawwada. Wanda da an ɗauka babu musulmi, doka ne ka zama musulmi a cikin ƙasar a wancan lokaci. Kenan babu inda musulunci bai kai ba. Yanzu in an ce a tafi China a raƙumi a yi wa'azi, zai yiwu? Idan an ce a tafi Singapore, zai yiwu a tafi kan jaki? Dole akwai buƙatar me? Akwai buƙatar jiragen sama, akwai buƙatar motoci. Shi yasa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce to kai bature kafiri, akwai kafiran aljanu zamanin Annabi Suleiman, na hore masa su, sun masa aiki, sun masa hidima. To tunda shi Annabi Muhammadu ya fi Annabi Suleiman matsayi, to ba kafirin aljani za a sama masa, bari a sama masa kafirin mutum wanda ya dan dara kafirin aljani dama dama. Kai bature mai jan kunne, aiki ya same ka, tashi matsiyaci, miƙe, ƙera marsandi, ƙera jeep, ƙera languruza. Kai kuma akramaka Allahu da alarama shige ciki, daga gilas, sake AC. A tafi a je a isar da saƙon wa? A isar da saƙon Allah madaukin sarki. Qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah. Ba wannan shine abin da ake cewa zuhudu ba. Ba daina amfani da halal, haramta halal ba shine abin da ake cewa zuhudu ba. Abin da ake cewa wato ka guji duniya, wato shine na farko ka san duniyar ta zama a hannunka take, ba a cikin zuciyarka take ba. Shi yasa addu'a ce mai kyau, Allahumma ja'al ad-dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina. Ya Allah, ka sa duniya a hannunmu, amma ya Allah kada ka sa duniya a zuciyarmu. Abinda ba a so ya zama zuciyarka ta ɗamfaru da duniya, ba ta tuna lahira. Ina ka fito neman duniya? Ina za ka neman duniya? Nan ina kake neman duniya? In kai shiru tunanin me kake duniya? Mafarkinka duniya, da safe duniya, da rana duniya, duniya, duniya. To da kayi wa duniya irin wannan aure, to halakar ka ta tabbata. Idan ba taimako na Allah madaukin sarki ba, duniya sai ta kai ka tabaro. Abu na biyu, yayin da zaka nemi duniyar, ya zama kana neman ta ta hanyar da Allah madaukin sarki ya amince. Ba za ka yadda ko da jahannama za ka tafi, bari in tafi jahannama saboda in samu duniya ba. A musulunci bai yadda da wannan ba. Musulunci ya yadda da ka nemi kuɗi, ya yadda da kai kasuwanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan kasuwa ne, yayi sana'a, yayi kiwo. Annabawan Allah madaukin sarki gaba ɗayansu suna sana'a. Annabi Nuhu alaihi salam ba dan zaman kashe wando ba ne, yana da sana'a, kafinta ne. Annabi Dawud alaihi salam ba dan zaman kashe wando ba ne, yana da sana'a, makeri ne. Annabi wato Idris alaihi salam yana da sana'a, tela ne. Wato annabawan Allah suna da sana'a.
Annabi Ibrahim alaihi salam yana da sana'a. Annabi Ismail alaihi salam yana da sana'a, shi ma mai kiwo ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da sana'a, yayi kiwo, yayi kasuwanci, yayi international wato ainihin trade, a ɗauki kaya daga wata ƙasa a kai wata ƙasa a sayar can, abin da ake da buƙata a sayo a kawo nan a sayar. Musulunci bai hana wannan ba. Ya yadda ka yi sana'a, ya yadda ka nemi kuɗi, sai dai abin da musulunci bai da shi ba shine ya zama na zaka iya neman kuɗin ta hanyar da haramun ce, Allah bai amince ba. Zaka iya cin riba saboda ka samu kuɗi, zaka iya sai da giya saboda ka samu kuɗi, zaka iya sai da ƙwaya saboda ka samu kuɗi, zaka iya sai da wiwi saboda ka samu kuɗi, zaka zama ciyaman na local government, ka ɗauki bironka ka sa ka sace kuɗin talakawa, abin da ake cewa babakere and handamization, saboda ka samu kuɗi. Kana gwamna, daga ofis ka kwashe kuɗin al'umma. Kana ma'aikacin gwamnati, ka sace kuɗin talakawa, ko kuma ka zama ɓarawon agwagwan mutane kai matashi a kasuwa ko a cikin gari, ko ka zama ɓarawon akuya, akuyan mutane in an nema a rasa a samu kai ne kai wuju wuju da ita, ba sai inda ka shiga da ita ba. A to abin da musulunci bai da shi ba kenan. Ba yadda ka zama dan kwanta kwanta ba, ba yadda ka zama dan tashi tashi ba, ba yadda ka zama dan fasa ƙaurin abin da zai gusar da hankalin jama'a ba. Abin da ba a yadda da shi ba, ka shiga harkar sana'a wacce musulunci bai yadda da ita ba. Yanzu akwai waɗanda za su iya yanko kawunan mutane saboda su nemi kuɗi, akwai su ko babu? Yanzu an kai matsayin da wani sana'a su shine sai da kawunan mutane. Akwai waɗanda su kuma sun san kasuwar kuma sun iya zuwa su sayo. Akwai wanda farfesun ɗan adam za a masa ya sha saboda yana da kuɗi kuma zai biya. Akwai wanda jinin mutum zai sa a kawo masa. Zaka ji an ce an kwakwala idon wani, ka ji wata mata an yanke nononta, ka ji wani an yanke al'aurarsa, wata mata an yanke farjinta. Ga bala'i nan iri daban-daban, kala daban-daban ana shiga saboda a nemi kuɗi. Ba da daɗewa ba a nan cikin garin Abuja wani ya ɗauki wata yarinya ya tafi hotel da ita, wani matashi ya je zina da ita. Da za a yi zinar ta buƙaci a kashe wuta, yake ba za a kashe ba. Ashe shi ba zinar ce damuwarsa ba, yana so ya kalli al'aurarta ne. Akwai wani boka matsiyaci ya ba wani mai kuɗi wani laƙani na neman kuɗi, amma laƙanin da fatar farjin mace za a haɗa shi. Aka kuma kwatanta masa irin yanayin wanda ake buƙata. Shi kuma sai ya samu matasa ya rarraba musu kuɗi, ya ce su je su yi ta zina da 'yan mata har a samu wacce ta cika ka'idar. In an samu wacce ta cika ka'idar, akwai wani garin magani da bokan ya bayar, za a barbaɗa sannan a sa wuƙa a farke shi a kawo mashi, shi kuma zai biya ko nawa ne. Kuma sai ya zamana wannan da ya ɗauki wannan matar da ya je sai ya ga buƙata ta biya, irin al'aurar da take da ita irin wacce ake buƙata ne. Da gari ya waye sai ya buga waya wa wani abokin shi, sai ya zo hotel ɗin, sai yake gaya masa buƙata ta biya, yanzu haƙa ta cimma ruwa, an samu irin wacce ake buƙata. Ya za a yi? Sai ce kai kai mun gadin ta, ni kuma zan je in karɓo garin maganin a wajen Alhaji, sai mu zo sai mu barbaɗa da tsiya tsiya mu sa wuƙa mu farke mu ɗiba mu tafi. Da yare suke magana, ashe sun yi rashin sa'a yarinya tana jin yaran. Daga nan yarinya sai ta gane ta kawo kanta cikin bala'i, kuda wajen kwaɗayi akan mutu, to ta kawo kanta gidan mutuwa da kanta. Bayan ya tafi ta tsaya ta kalli wannan ƙato, ta gaba za ta iya yin faɗa da shi ko kokuwa da shi ba, sai ta ce za ta shiga banɗaki ta wanka. Shi da kansa ya ɗumama mata ruwa. Gidan rediyon Nagarta da wasu kafafen watsa labarai duka sun yaɗa labari. Ƙarshe da ta shiga banɗaki ta kulle ƙofa, sai ta ɓalla windo, sai ta dirko ta windo. Ashe tana bene mai hawa uku ne, ta dirko daga can. Tana faɗuwa ƙasa, ta karye a kunkuru, ta karye a ƙafa, ta yi raunuka, amma bata mutu ba. Masu gadin hotel suka zo da gudu aka tattara ta. Bayan an tattara ta aka tambaye ta me yake faruwa, ta ba da labari. Nan take aka je a guje aka kwankwasa, yana buɗe ƙofa aka kama matsiyaci aka riƙe shi. Ana nan riƙe tare da shi aka kira 'yan sanda suka zo cikin farin kaya, aka zauna ana jira wancan wanda ya je ya kawo kullin magani. Suna zaune kuma sai gashi da kullin maganin sa a hannu, yana isowa shi ma aka damƙe shi. Yanzu wasan da suke ba da labarin kafafen watsa labarai, mutumin da wato mutanen guda biyu duka suna hannun 'yan sanda, ita kuma yarinyar tana asibiti, shi kuma alhajin an tafi ana neman sa a wancan lokacin. An kama shi ko ba a kama shi ba a wancan lokacin shine ban sani ba. Ku ga abin da mutum yake yi wai saboda a samu me? Saboda a samu duniya. Ku je asibitoci, mace ta haifi jariri, ta ɗauki cikin wata 9, tana cikin wahala da bala'i, zama da ƙyar, tashi da dabara, ta je asibiti ta haihu. Wani wurin da nas nas na asibitin za a haɗa kai a sace wannan jaririn da ta yi dakonsa wata 9, ta sha wahala wajen naƙuda, tana iya mutuwa a wajen naƙudar, Allah ya tsallakar da ita bata mutu ba. A sace jaririn, wani matsiyaci ya ce a kawo masa jaririn za a yi tsafi tare da shi, saboda a nemi me? Saboda a nemi duniya, saboda a samu kuɗi, saboda duniya a sace jariri, a je a yanka jariri, jaririn da bai san hawa ba, bai san sauka ba, kai Saboda duniya akwai waɗanda suke zuwa makabarta, a je a samu kabari, a tona kabarin, mutum ya mutu, an masa wanka, an sa masa likafani, sai a samu wani matsiyacin malamin tsubu ya ce za a haɗa lakanin neman duniya, amma sai ya haɗa da sabon likafani. Da daddare mutane su shiga cikin makabarta, a tona kabari, a ciro gawa, a cire likafanin, a je a kai, saboda a nemi me? Saboda haɗa wani lakani na neman duniya. Kwanakin baya a Gombe an taɓa samun wanda aka kwakwale wa ido saboda neman duniya. Na je wani gari wa'azi a cikin jihar Jigawa, na samu yarinya karama aka kama ta, aka yanka ta yankan rago, aka gutsura kanta. Saboda me? Saboda neman duniya. Kes ɗin ya je kotu, an daɗe ana shari'a akai kamin wato kotu ta ɗauki matakan da ta ɗauka akai. Mutane komai za a iya shiga saboda a nemi duniya. Akwai wacce aikin ta zina saboda neman duniya. Abun bakin ciki, wata ma mata aure ce. Ka ji mata aure za ta iya barin gidan miji ta tafi ta je ta zina saboda ta samu me? Saboda ta samu duniya. Ba da dadewa ba ina gaya muku, a nan Kano wani likita ya ɗauko matar banza ya zo ya kwanta da ita a hotel, cikin dare kuma ta mutu. Ya rasa yadda zai, ya buga wani DPO waya, DPO ya taso ya zo. DPO aboki shi ya ce ga halin da ake ciki. Yace me ya faru? Yace shi dai ya ga ta shafa wani turare, turaren kuma yana da ƙarfi, bai sani ba ko tana da asma, sai ƙarshe ta samu attack ta mutu a cikin dare. Aka ɗau handset ɗinta ana bubbugawa sunayen da ke ciki, ƙarshe sai gashi ya tabbata matan mata aure ce da mijinta da uwarta da ubanta. Wai ta nemi izini wajen mijin za ta je ta dubo ƴan uwanta, ashe ta taho kuma ta lifayan da aka sa can karkashi kuma ta ɗame ne. Tana fita aka cire hijabin aka sa a cikin jaka, aka je aka tare inda mazan banza ke ɗiban matan banza, aka ɗauke ta aka je da ita kuma ta mutu a hotel. Daga nan kuma sai da Allah ya mijin ko sallar jana'iza ta bai karɓa ba. Ku je nan Abuja ku ga matasa, hotel ake kama wa matasa yadda ake kama wa karuwa hotel, saboda ana luwaɗi da su. Wasu ƙattin banza su zo su ɗauko su saboda sun samu kuɗi ta hanyar banza, su ɗebo matasa a je a kai shi a kama masa hotel, ana luwaɗi da shi, a faffarka masa takashi. Wai shi tunaninsa zai samu kuɗi, zai samu duniya, saboda tsabar lalacewa. Ku je Abuja, akwai inda matasa suke yin layi, mata musamman matan manya, mijin kullum yana wajen conference, gobe yana seminar, jibi yana workshop, gata yana abroad, citta special assignment, gata engagement. Bai da lokacin ta gaba ɗaya, kuma ta san duk inda ya je zina yake, saboda haka ya bata certificate, ita ma ta zina da wanda take so. Mata haka za su zo da manyan motoci, a zo da jeep ko a zo da Camry ko Anaconda ko wata rushasshiyar mota, a taho a zo ana duba samari, ta duba ta ga wanda ya mata ta ɗauko, ta kai shi shagalin ku, a saya mar abinci ya ci ya cika cikin sauri, katon banza daga ƙauye. Ta tafi ta kama masa ɗaki a Sheraton, ta sa shi ya wanka, ta shafa masa turare, ya yi zina da ita, ta biya shi san inda dare mashi. Wai matasa ya ƙi je ta ubansa noma a ƙauye, wai ya zo ya yi layi Abuja, wai mata sun zo suna dudduba shi, kowace ta zo tana leƙa shi, tana dudduba, tana juya mu gani, shikenan ya juya. Wata ta fi son ɗan dukurkuri wanda ya kama ƙasa, wata ta fi son ɗan dogo mai shanyayyen ciki, wata ta fi son wani ɗan siriri mara duwawu. Duk saboda mai? Saboda neman duniya. To irin wannan neman duniya shi ake cewa neman duniya na bala'i. Hanya ta uku kuma shine ya zama duniya ta samu ta shiga hannunka, amma kuma saboda tsabar ƙaunarka da duniyar, ga kuɗin ka samu, amma saboda yadda zuciyarka ta ɗamfaru da kuɗin, ga musulunci yana kuka baka iya taimakon shi, musulunci yana kuka baka iya ba da gudunmuwa, Islam yana ina masu agaza masa babu. Yaran musulmai na son su samu ilimi ya gagara, ubansa na cikin talauci bai iya ɗaukar nauyin karatun shi, babu wanda zai iya shigowa ya ba da gudunmuwa domin karatun yayu. Ba masallatai, ka shiga masallaci ka ga masallaci abun ban tausayi, ka kalli liman ka ga ya koɗe ya kanjame, ba masu dan masa panel beating da dan wool balance da ka je makarantar islamiyya ka samu ba benci, an rufe makarantar saboda malaman an gagara biyan su albashi, marayu suna mutuwa da yunwa, ga kuɗin a hannunka ka gagara taimakawa. Ina faɗa muku, ɗaya daga cikin masu kuɗin mu a nan Najeriya ya tafi Saudiya, sai yake magana da wani Balarabe, an samu wani Bahaushe yana yin tafinta tsakanin su yana fassarawa. Mai kuɗin yake ce masa, Balarabe yake tambayarsa, ya kake a Najeriya? Ce a ni businessman ne. Shi wannan yana fassarawa Balarabe, sai dan kasuwa ne a Najeriya, akwai kuɗi, harkoki na tafiya. Yace kana da gida? Yace wa ake magana gida? Yace gidaje billahi lazi akwai a Abuja, akwai a Kaduna, akwai a ya rinka ƙirga masa, sai da ya gama ya ce to ka taba gina masallaci? Yace me aka ce masallaci?
Ya yi shiru ya ce to ka san komai sai Allah ya kaddaro. Ko komai sai Allah ya kaddaro, shi Allah bai kaddaro masa ya gina masallaci ba. To wataƙila ko Allah ya kaddara ma tafiya jahannama ba mu sani ba. Sai Balarabe yana kallon sai yana mamaki, ya ce yanzu baka taba gina masallaci ba duk gidajen kan nan? Ce ban taba. Sai Balarabe ya ce to saurara ka ji, ka gani nan gurin? Ya ce eh. Ya ce zan faɗa maka ba dan alfahari ba, dan ya zame maka wa'azi. Ya ce a duniya gida guda ɗaya na mallaka shine wanda nake ciki. Ya ce amma masallatai na gina wa Allah masallatai guda 25. Shi kuma gida duk garin da ka je akwai, amma dai bai taɓa yin masallaci ba. Mun samu wani babban mutum ya mutu, kwastan ne a Abuja, kawai ya bar gidaje sun fi 50. A Port Harcourt estate estate yake da su. Kuɗi banda Allah ba wanda ya san nawa ya bari. Amma da aka yi lissafi tun da ya zo duniya har ya mutu musulunci bai taɓa cin moriyar naira 200,000 nashi ba. Kun san me ya bari da ya mutu? Matar shi ɗaya da ɗan shi ƙwara ɗaya tallin tal, iya abin da ya bari a duniya kenan. Kuma hatsarin ɗan namiji ne, saboda haka duk dangin shi da ƴan uwa ba mai gado, uwar shi ta mutu, uban shi ya mutu. Ga yayu ga ƙanne, bai taimaka musu yana da rai ba, ya mutu ya bar ɗa guda ɗaya, ɗan ya tare. Saboda haka ita matar da ɗan daga nan sai yayunta da ƙannanta shikenan, Allah ya kargiwa yanzu za a sha nama. Suka ci gaba da fantamawa da kuma kuɗin nashi. Shi kuma yanzu sai an je lahira a sanya za a kwashi. Wannan shine neman duniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zarga, shine neman duniya da Alqur'ani mai girma ya kushe, Alqur'ani mai girma ya suka a kansa. Qur'ani mai girma ya zargi irin wannan neman duniya da san duniya. Allah madaukin sarki ya ce bal tu'thiruna al-hayatad dunya.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Ya'lamuna zahiran min al-hayatid dunya.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Wa farihu bil hayatid dunya.
وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zakata falamma kutiba alaihim al-qitalu tawalla fariqun minhum.
ألم تر إلى الذين قيل لهم أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة
Falamma kutiba alaihim al-qitalu idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa.
فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية.
Na'am.
وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب.
Me Allah yake a gaya musu alarama?
قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Ya ayyuhal ladzina amanu ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati dunya min al-akhirah.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Gaya musu alarama. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
To kai su wuta, kai su.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار.
Bayan Haka, bayan haka.
وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsi.
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه. ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب.
Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد.
Kai su, kai su.
ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Fa'arif amman tawalla an zikrina wa lam yurid illa al-hayata ad-dunya.
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Zalika mablaghuhum.
ذلك مبلغهم من العلم. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Kai, a takbir, a takbir, a takbir. Allah madaukin sarki yana bayani akan irin yadda rayuwar wasu daga cikin al'umma take. Allah ya ce bal ba haka lamarin yake ba. Tu'siruna al-hayata ad-dunya, kuna zaɓen rayuwar duniya inji Allah, kuna fifita rayuwar duniya inji Allah. Allah ya ce wal akhiratu khairun wa abqa. Alhali kuma lahira khairun ita ce tafi alkhairi, wa abqa ita ce tafi wanzuwa, tafi dawwama. Ita duniya matsala ce, ga ta da matsala kuma ga ta da saurin gushewa. Wato ku saurara ku shi, ba inda za ka gane duniya ba komai bace, gaba ɗaya ma wasan kwaikwayo ake, sai ka je asibiti. Sai ka je ina? Kama hanya ka je asibiti, nan ne za ka gane da duniya take in baka santa ba. Idan wani ba kauye ya zo wajen likita bai da lafiya, wani dan tsumburarren ba kauye, sai likita sai ya ɗauko wata ƴan na'ura sai rinka daddangula masa, ya sa a kunne, yana wani muzure, yana wani zara ido, ko ba ka ake ba? Idan ya dan daddangula, ya daddangula, daddangula, sai kalle shi ya ce to ai matsalar ku kenan ku mutanen ƙauye, kaga baka cin abinci mai kyau, baka samun balanced diet, shi yasa ka samu matsala. Kaga yanzu jikinka ba vitamin A, ba vitamin B, ba vitamin C, ba vitamin D, E, F, H. Ba haka likitoci suke ba? In ya ce ya zai yi likita, a ce ai dole kaga ka samu kwai, ka samu hanta, ka samu liver, ka samu kidney, ka samu alayyaho, ka samu madara, ka samu bombita, ka samu obalti, ka samu kaza, ka samu kifi da miss grill da shish kebab da white rice with salad da omelette da da da. Duk abin da ya san ba kauyen nan bai da kuɗin da zai siyo, ranar likita ya ƙirga mashi, ya ce ko ya samo su ya rinka ci ko ya mutu. Kuma shegantaka ce ba. To tsaya ku ji. Bayan ba kauyen ya tafi, kai da ci gaba da zama asibiti, kai ka tafi ci gaba da zama. Idan aka rashin za kuma sai ga wani kwamishina shi kuma bai da lafiya, sai ya taho. Ina ba ta an gane wannan. Ko wani Alhaji haka wanda akwai kayan aiki haka a hannunsa, ko wani honorable da ya zo da ya wannan na'urar da ya sa wancan fa'ida zai sa mashi, sai ya saka, sai ya dangula, ya dangula, ya dangula, ya dangula. In ya gama sai ya girgiza kai, ya ce oh God, ya ce ranka ya daɗe, shi yasa muke gaya muku ku rinka lura da diet ɗinku. Yanzu kaga kana da matsala, matsala ta ma yawa. Ya ce kaga na farko dai kitse ya maka yawa, sannan jininka ya yi overdose, sannan ya ce to likita ya zan yi? Ce sai ka ɗauki mataki sosai. Kaga ita kaza tana da hatsari ƙwarai da gaske, ita ke jawo ciwon basir, ka kaurace mata. Ka ce to. Ya ce kaga kifi, ya ce eh, yana da mai korewa zai tada maka shawara. Ka ce to. Ya ce kaga kwai, ya ce eh, it's highly proteinous, yana da hatsarin gaske, ka kaurace masa. Ya ce to. Ya ce kaga bombita, jinin ka zai overdose. Ya ce to laji. Ya ce to kaga man shanu zai sa hanjin ka ya santsi. Ya ce to laji. Ya ce kaga jan nama yana kawo ciwon kafa, zai haifar da gout. Ka ce to laji.
Duk abubuwa da ya lissafa wancan makauyen ya ce idan bai samu su yana ci ba zai mutu. Kai kuma zai ƙirga maka su ya ce billahi lazi in baka daina ba za ka shiga bala'i. Ƙarya nake musu? Haka yake faruwa ko ba haka yake faruwa ba? Ita duniya da hanyar ganin ta matsala ne da ita. Kar ka ɗauka akwai wanda ke cin jin daɗi, kowa cikin matsala yake. Ka riƙe Allah kawai sai ka samu sauƙi. In ka je wajen Alhaji da Alhaji zai ƙirga maka matsalolinsa, wallahi sai ka ji da ce ka dawo alhajin sai ka ce ka fasa. Ƙara a baka kana talakan ka yafi maka sauƙi. Zagaya ka gani, je ka ka zagaya ka ga, za ka samu yanzu maganar nake ga maka gwamnoni da yawa da ba su iya bacci. Ko suna yi? Akwai gwamnoni da yawa bacci gagara sai yake. Za ka samu minista bai iya bacci, yana cikin matsala. Sai kai ƙarfe 3 na dare da ya ji ƙarar waya an ce ya mai gida ne yake magana, ko ƙarfe 3 na dare ne, sai ka ga fi ya figi mota, ko gyangyaɗi yake dole a tada shi, a kawo naske ya yi overdose, ya sha, ya hada da Lipton, ya wanke fuska, ya fiki fiki da ido, sai ka ce dan wuta, dole ne sai ya je an kira. Wa ake maka akwai wanda ke jin daɗi? Kowa da irin tasa matsala, kanta kowa sai ya yi ta. In ka yi ɗan kwadago ne kai ta hannu, in ɗan garuwa ne kana ɗauko a kafaɗa kai kantar kafaɗa, in nama kake sayarwa kai ta ka, ko ba yi? In kai ɗan keje ke ne kafar ka jarin ka kai kantar kafa. Idan kai sarkin gargajiya ne kuma saboda tsabar zama a ofis kai kantar duwawu, dole dai sai ka samu ɗai kai. Allah ka gafarta mana. Allah madaukin sarki ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu, lahira khairun, ita tafi alkhairi wa abqa. Ita duniya ba ta wanzuwa, ko ka tafi ka batta ko ta tafi ta bakka. Akwai shekarun da kawai in ka kai wallahi ya zama duniya ko kana da kuɗi baka jin daɗin su. Haka ne ko ba haka ba ne? Da ka kai shekara 100 to da daɗi ya saura maka shekara 100. In an ka farfesun kaza baka isa ka sha ba, cikin ka sai rikici. Ba ka kwana kan gado sai dai a ƙasa, in ka kwana kan gado ka kumbura. AC kana ji kana gani dole a kashe, in aka bari ta hura ka kamu da mura. Fanka ka ce a kashe, sai ka ce ka dangare, haka za a kwana. Idan an ce amma sabo amarya, ƙara a samu ma tsohuwa wacce ta iya kunu, ta fi amaryar amfani. Duniya ta ƙare ko bata ƙare ba? Wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita ce tafi alkhairi. A waccan ayar ta suratul ra'd Allah ya ce wa farihu bil hayatid dunya, mutane suna farin ciki da rayuwar duniya. Sai Allah madaukin sarki ya ce wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. Rayuwar duniya ba komai bace in an kwanta da lahira face dan wani jin daɗi ma yuta mata'u bihi summa yazul, dan jin daɗin da za a yi da ƙarshe kuma ya zo ya sake gushewa. Allah ka gafarta mana. Kai ku saurara ku ji. Ya tabbata a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin duniya ya kwatanta da lahira kaman ka ɗauki allura ka sa cikin teku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fal yanzur ahadukum bima ya'udu. Ɗaya daga cikin ku ya ɗauki allura ya tsoma cikin teku ya ciro ta, ya ga mai allura ta kamfato daga cikin wannan teku. In ba ta kamfato abin kirki ba, to abin da allura ta ɗauko shine kwatankwacin duniya in ka kwatanta da lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam marra bisuq, ya bi ta kasuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutane ana ta hada hada ana harka. Da aka wuce gaba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mushin dan akuya, wani dan tsumburarren dan akuya ya mutu, an jefar da gawar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kama bindin dan akuyan sai ya daga haka, dan ƙarami ne, dan raban mai abushe, kuma ga ya mutu ya tamuke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridu an yakuna hadha lahu bi dirham, waye a cikin ku zai karɓi wannan ya ba mu dirhami guda ɗaya? Sabai suka ce ya rasulullah ma nuriduhu bi shay, ba ma dirhami ba, abin da bai kai dirhami ba ma ba za mu bayar mu karɓi wannan ba, me za mu yi da shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to waye yake so a bashi kyauta? Suka ce ya rasulullah ba mu da buƙatar wannan, sanda yake da rai ma wannan an ba mu ba zai amfani ba balle ya mutu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la dunya ahwanu ala Allah min hadha lakum. Yace wallahi duniya tafi yadda kuke ganin wannan ba komai ba a wajen ku, to duniya tafi haka wulaƙanta a wajen Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ingantacce ya ce law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda ma saqa minha kafiran shurbata ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da duniya ta kai darajar fiffiken sauro a wajen Allah, da Allah bai shayar da kafiri makon ruwa guda ɗaya ba a duniyar, saboda ba komai bace ita. Shi yasa ga Allah har yake barin kafirai suna fantamawa. Kai ƙarshe ma Allah cewa yi wallahi wannan duniyar dan ya nuna muku ba komai bace, ba dan kar ku taru ku zama kafirai ba, da duk wanda ya zama kafiri sai Allah ya ce mala'iku ku gina masa gidan zinari.
Walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك.
Yawa. Wa li buyutihim abwaban. Bayan haka Allahu akbar, Allahu akbar. Bika lil muttaqin. Allah ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida, ba dan kan mutanen duniya su zama al'umma guda ɗaya ba, gaba ɗaya mutanen duniya su zama kafirai. Allah ya ce laja'alna liman yakfur birrahmani, da mun sanya ga duk wanda ya kafircewa Allah mai rahama, libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij alaiha yazharun. Allah ya ce da daga sanda ka zama kafiri sai Allah ya ce a gina maka gida, rufin gidan kuma ba da zinc za a yi ba da aluminium ba. Allah ya ce a ɗauko tatacciyar azurfa a yi rufin gidan da shi. Yanzu da Allah ya wani ya san cewa idan ka kafirce za a maka gida a yi rufin gidan da azurfa, da Allah zai kafirce ko ba zai kafirce ba? Wali buyutihim abwaban, kuma gidajen nasu za a sanya musu kofofi, duka kofofin na azurfa inji Allah madaukin sarki. Wasururan, za a sanya musu gadaje, alaiha yattaki'un, za su rinka kishin gidawa akan wayannan gadajen, kuma duk gidajen na azurfa ne. Kai Allah ya ce wa zukrufa, da zinari ma za a yi musu wannan gaba ɗaya inji Allah. Allah ya ce wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid dunya. Wannan abin da aka lissafa gaba ɗaya ba komai ba ne, dan jin daɗi ne na duniya wanda bai taka kara ya karya ba. Allah ya ce wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Lahira a wajen Ubangijinka ita ce ga masu tsoron Allah. Allah ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah, kada ku bari duniya ta tsore muku ido, ita kadai ce tunaninku. Kawai ka zauna baka da aiki, da wani ya zo ya wuce da wata katuwar mota kosashiya, kana kallo ka ci ziyatsa, ka ce billahi lazi mu kan duniya rakiya muka zo, rakiya rakiya. Wai saboda kawai bai samu katuwar mota ba, wai rakiya ya zo duniya. Kai, kun san hatsarin da ke cikin wannan? Wanda ya zo da wannan katuwar mota, ta halal ya sa mota ko ta haram ya sa mota, ka sani? Ya taba ɗaukan karuwa a mota ko bai ɗauka ba, ka sani? An taba zina a motar ko aka je wajen zina, ka sani? Menene abin sha'awa a ciki? Menene abin da ya burge ka a ciki? Kai, ba ku san abin da ya so ya samu wasu masu imani ba kenan a zamanin Annabi Musa, da suka ga Karuna yana fantamawa, suka gagara tsayawa su lura, wai su ga mutumin nan yana tare da Allah ko bai tare da Allah. Dukiya in ba ta taimakon addini, dukiya ba ta amfana Islam, dukiya ba ta amfana da'awa, me amfanin ta? It is just a zero behind a decimal point. Kai ana ramma, je ka suratul Qasas. Allah yake inna qaruna kana min qaumi Musa.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Wa atainahu Na'am. Allah madaukin sarki ya ce inna qaruna, lalle qaruna kana min qaumi Musa, da ya kasance min qaumi Musa, daga cikin mutanen Annabi Musa ne. Malamai su yi magana guda biyu. Wasu ka ce kana min qaumi Musa, ya kasance cikin mutanen Annabi Musa, cikin mutanen da aka turo Annabi Musa zuwa gare su. Kenan shi kafiri ne, domin kafirai ne aka turo Annabi Musa ya zo ya musu wa'azi. Yana cikin mutanen Annabi Musa, amma shi ba mai imani ba ne. Fasara ta biyu da malamai suka ce kana min qaumi Musa, ya kasance da yana cikin mutanen Annabi Musa wayanda suka yi imani da shi, suke tare da shi, da shi ake fafutukar wa'azi, da shi ake shiga lungu da sako ana wa'azi, ana isar da saƙon Allah. Amma daidai lokacin talaka ne, bai da kokobo, bai da sisi. Kun san akwai wanda da talaka ne, da shi ake harkar sunna ko? Duk wajen wa'azi za a gan shi, masallaci za a gan shi, in za a je wajen wa'azi duk za a gan shi. Daga baya ana nan ana nan sai ya kama kasuwa, likafa ta ja gaba, ƙarshe sai kuɗi su shigo. Da ya samu kuɗi, daga nan baka ƙara ganin shi wajen wa'azi, baka ƙara ganin shi wajen harkar addini, daga nan ya aje. Akwai su a cikin mutane ko babu? Duk wanda ka samu irin wannan yana cikin jikokin Karuna, yana cikin jama'ar wa? Yana cikin jama'ar Karuna. Shine kana min qaumi Musa. Da kamin ya kuɗi Da su ake tallafawa da'awa, da su ake fita, da su ake gwagwarmaya, amma lokacin ba kuɗi. Shi yasa za ka ga wanda bai san Allah ba, in ya ga kuna yawo kuna wa'azi kuna da sai ce ya rashin aikin yi ne. Ba rashin aikin yi ba, ya za ka rinka yawo gari gari? Ai it is just a jobless man. Ko ka ji rashin aikin yi ne. Na'am, kiyama ƙarya ne ko gaskiya ne, za mu haɗu tare da kai a can, kai bayani wa Ubangiji in Allah ya haɗa mu a can. Wai da shi ake gwagwarmaya, kana min qaumi Musa fabaga alaihim, daga baya zo ya zalunci a kansu, da kuɗi suka samu sai ya koma ɗan ta'adda, ya koma mai fada da wa'azi, ya koma mai fada da da'awa, ya koma mai gaba da addini, ƙarshe ya koma yana gaba da manzon Allah Annabi Musa alaihi salam. Fabaga alaihim. Wai me ya jawo haka? Allah ya ce wa atainahu min al-kunuzi, mun ba ƙaruna taskoki na dukiya, taskoki na arziki, inji Allah. Wato bayanin dukiyar da aka ba ƙaruna ba za ta yiwu ba, sai Allah ya baka wani bayani da zaka dan iya fahimta, za a dan haska maka, dan haska maka ne za a yi. Allah ya ce wa atainahu minal kunuzi, mun ba shi taskoki na arziki, ma inna mafatihahu, wanda yawan dukiyarsa ta kai matsayin da makullai da yake kulle bankunan da yake aje kuɗi, bankuna da yake tara kuɗi a ciki, makullai keys, dan makulli na banki kawai idan ka tara ka tara saboda yawan bankunan, makullan bankunan kawai in ka tara su a wuri ɗaya, latanu'u bil usbati, za ta yi nauyi wa taron al'umma, sai ka samo ƙarfi majiya ƙarfi guda 40 kamin su iya ɗaukan makullan bankunan da ƙaruna ke tara kuɗi. Akwai mai kuɗin da ya kama da wani yanzu a duniya? Da Allah duk masu kuɗin Najeriya in an zo lissafi zuwa ake fara kawo masu Dangote ba? Duk kuɗin Dangote gaba ɗaya idan ka tara su gaba ɗaya ka kulle su a cikin shaguna, makullan shagunan ka kira yaro ɗan shekara 7 zai iya ɗauka ko ba zai iya ɗauka ba? Kenan ashe gaba ɗaya abin da yake da shi is just a teaspoon in an kwatanta da dukiyar Karuna. Mai kalmasasshiyar hula da yake ga ya kalmashi abubuwa ya koma gona, duk dukiyar tasa in ka tara, in aka sa ta aka kulle makullan ba sai ka zuba aljihu ba? Kai wayanda ake gani manyan masu kuɗi na duniya a halin yanzu irin su Bill Gates, idan ka tara dukiyar gaba ɗaya a bankuna, makullan bankuna wallahi sai ka tura aljihu ka kama hanya ka wuce. Idan dukiya suka tara ba su tara ba. Karuna makullan taska taska nashi sai an samu katti guda 40. Sai wasu malamai suka ce a al'usba sai an samu raƙuma raƙuma guda 40 kamin su iya ɗaukan makullan taskokin dukiya na Karuna. Dukiya ta taru ko ba ta taru ba? Dukiya ta gama taruwa. Ma inna mafatihahu latunu bil usbati ulil quwwa. Kai a lokacin Karuna kuma sai aka fara dagawa, sai aka fara jiji da kai, sai aka fara alfahari. Kun san ko yanzu dan kasuwa in ya fara samun kuɗi, daga inda za ku fara ganewa sai fara muku kallon hadarin kaza ko? Idan kun zo kuna tayi duk ajanda da kuka kawo ce ba haka ba ne. In kai magana ce saurara Ustaz, saurara Ustaz, duniya yanzu ta canja, ka ganni nan ban yi karatu ba amma billahi lazi na yi yawon duniya. Wai bai karatu ba amma yawon duniya, wato yawon duniyan da ya har ya samo experience da yake daidai da wannan ayar da ka ja. Kai ka ji wata shegantaka. Sai aka fara mai? Sai aka fara alfahari. In qala lahu qaumuhu, yayin da mutanen suka ce masa la tafrah, kada kai alfahari, in Allah ya baka dukiya ba alfahari za ka yi ba, cire dukiyar ka taimaki addini, cire dukiyar ka a gina addini, a gina sunna, sai ka ɗaukaka a duniya, ka ji daɗi a duniya, ka ɗaukaka a duniya, ka yi mutunci a duniya, sannan ka ɗaukaka a lahira, ka ɗaukaka cikin mala'ikun sama ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar da ta shida ta bakwai, ka zama cikin masu tafiya aljanna a sahun farko a ranar tashin alkiyama. Iz qala lahu qaumuhu la tafrah, mutanen sa suka ce masa kada kai alfahari ya kai Karuna, inna Allaha, lalle Allah la yuhibbul farihin, baya son masu alfahari. To me ya faru a wannan lokaci a laramma?
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Wala tansa nasibaka. Suka ce wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nema daga cikin abin da Allah ya baka, yi amfani da shi ka nemi gidan lahira. Kai ku ce Allahu akbar.
Wannan shine dalilin da yasa ga duk inda malaman sunna suke, abin da za su gina mutane shine ku gina addini. Ku gina me? Ku gina addini. Malaman sunna ne kawai za su yi yawo su ce ku gina addini. Malamin bid'a shi shine addini. In kana so ka taimaki addini, ka bashi kuɗi, ka taimaki addini kenan. Ko ba ga malaman bid'a suke ba? Ke za ga in nan kasuwa ne yana tare da malaman bid'a, bai iya amfani addini, duk lalacewa zai. Karshe duk zai kare ne wajen yi wa shehunnai hidima, amma ba zai taimaki addini ba. Kullum sai dai a ce masa, to ka gani Alhaji, hidima, in dai kai hidima to babu matsala. Yadda kake mai kuɗi a duniya, lahira ma mai kuɗi zaka zama. Ai dama Allah ya ce ka masali duniye ka masali lakire. Kai ka ji wata aya wacce ba san wace sura take ba. Allah ramma kai ne gangara, a wace sura wannan aya take? Ka masali duniye ka masali lakire. Wannan shine matsalar malamin bid'a. Shi yasa in ciyaman na local government, in malamin bid'a suka kewaye shi, to bai iya taimakon addini ko aiki bai iya, mutane lalacewa zai. Abinda za a nuna mashi kawai ya duk yadda ya ga dama, ga wani salati guda ɗaya in ya sai ya tafi aljanna, ya sace dukiyar ku, ya zagi dattawan ku, ya zina da ƴaƴan ku, an ce mashi ba matsala. Wannan shine babban matsalar bid'a da malaman bid'a. Shi yasa Najeriya ba ta gyaruwa saboda malaman bid'a da ke cikin ta. Ko za ta gyaru? Ba za ta gyaru ba, saboda malaman bid'a suna nan. Ƴan siyasa ba za su daina sata ba, ga malaman bid'a suna ce musu duk abin da kai ba matsala, in dai ka mutu da san shehu wani a ranka an gama. To ya za a gyaru? Dan me za su daina sata? Yan fashi da ke fashin nan, su ke ba su lakanin fashin? Ba ku an samu ba. Malaman sunna ko na bid'a? Wa ke sawa a kawo kan jariri? Malaman sunna ko na bid'a? Wa ke cewa a ciro gawa daga kabari? Malaman sunna ko na bid'a? Wa ke cewa a kawo likkafa ne? Malaman sunna ko na bid'a? Wa ke cewa a yanko nonon mace? Malaman sunna ko na bid'a? Su wa ke ba da kakkaifi? Su wa ke ba da daushe tsini? Su wa ke ba da baru uwa uba? Su wa ke ba da kaudabara? Su wa ke ba barayi baduhu? Su wa ke ba barayi jingina bango? Su wa ke ba barayi layin zana? A ba barawo layin zana, kai ko mai gida hada ka da ƙaho a ce rataya, barawo ba zai shiga ba. Kai ko barawo a baka laya a ce shiga lafiya kalau, sadaf sadaf zaka shiga ka ɗauko. Ka ji matsiyaciya da kijakiya da kidai. Duk su ake wannan? Su ake ba karuwai lakanin farin jini? A rubuta wa karuwa hatimin Annabi Yusuf a sai ta rinka tsarki da shi, za ta ƙara farin jini, mazinata kwastomomi za su zo da yawa. Malaman suna ke wannan ko na bid'a? Su ake rubuta Qur'ani da jinin haila? Su ake rubuta Qur'ani da jinin biki? Su ake rubuta Qur'ani da mani? Su ake ba ƴan daudu laƙani? Duk wannan sharrin su ake yi? Malaman suna ko na bid'a? Duk ƴan daudu, ƴan daudun nan Ahlus sunna ne ko ƴan bid'a? Yawan kana gardama tambayi Allah Rama Abubakar Adam. Za a je wa'azi a Katsina, kawai an zo za a yi sallah a tasha, aka sa shi lima abin ka da Allah Rama kamo dogo sura rinka karantawa. A ce akwai dan daudu yana so ya doya, sai ya zo ya ga za a yi sallah sai ya shiga. Dan daudu ya saba da irin sallan nan kotan kurciya ta yan bid'a, ya ji sai dogon karatu ake, tun yana waiwaya yana kallon doya shi, can ya ce kai zancen banza zancen wofi, abu daga kara aqida ba ɗaya ba, in bari doya ta ta ƙone na fasa sallah. Kenan wannan dan daudu Ahlus sunna ne ko dan bid'a? Ba ku an samu ba, Ahlus sunna ne ko dan bid'a? To matuƙar suna nan bala'i ya rinka aukuwa cikin al'umma kenan. Allah ka gafarta mana, Allah ka sama mana mafita. Suka ce masa wa botagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka. Shi yasa za ku ga Ahlus sunna muna kira zuwa ga masu kuɗi da masu hannu da shuni a gina masallatai. Yanzu ga makaranta za a gina, amma gina makarantar baiwar Allah ce mace, ko baiwar Allah mace ita ta fara asasawa, yanzu fara dawa ake buƙata a yi. Bayan Allah ku zuba jarin ku a cikin wannan aiki na alkhairi, ku jira sakamakon ku ranar tashin alkiyama. Wallahi duk sanda kai aikin alkhairi irin wannan shi ake cewa sadaqatu jariya, ko kana kabari kamshin lada na zuwa gare ka. Yanzu ba ga masallaci ba, bayan Allah da suka ba da gudunmawa a gina wannan masallacin ko sun mutu, matuƙar ana sallah a wannan masallacin har kiyama ta tsaya ba za a rufe account ɗinsu na lada ba, ana tura musu lada. Akwai alkhairi da ya kai wannan? Akwai riba da ta wuce wannan? Shi yasa malamai na sunna suke kwadaitar da ku cikin abin da Allah ya baku, ku cire wani abu ku taimaki addini. Ita lahira a nan duniya ake neman ta, da mala'ikan mutuwa ya zo ya shaƙe ka shikenan an gama. Duk Dukiyar kana mutuwa ba taka bace, ta masu gado ce. Ko ba ta masu gado bace? Sai a fara budget. Wallahi kana mutuwa tun kafin a kai ka kabari mata za su fara hararawa. Wata mata nace ina ma dai gidan nan na anguwa kaza a ce shi za a bani, ya ce ba amma babanmu ne mutu ya ban mana, an gama sun samu ta hanyar halal. Sai dai a tambaye su ya suka yi ne, ya suka kashe. Kai da ka nemo kai za a tambaye ka ya ka samo ya ka kashe, two dimensional. Kenan me ya kamata ka yi? Ka cire ka taimaki addini. Yanzu kalli Cat Stevens, mawaƙi ne a ƙasar Ingila. Bayan ya mutu aka canja masa suna ya koma Yusuful Islam. Bayan ya musulunta cikin gajeren lokaci da shi da abokansa sai da suka maida coci-coci guda 250 ta koma masallaci da makarantar Islamiyya a ƙasar Ingila. Coci 250. Za su samu katuwar coci su samu fasan su ce to kai mutane ba zuwa suke ba, kowa harka gaban shi ta ishe shi. Gashi kana da matsala bai ko ba a samu sosai. Ka saida ta mu saya mu biya ka, ka samu kuɗi masu kauri ka je ka gina karama ka ci gaba da yi. Ya ce what? In ya ji kuɗi masu yawa sai ya ce kai wannan magana tana da kyau ba, sai a kira lauya a rubuta deed of agreement. Da an sai an bashi kuɗi ya je karama, ita kuma cocin sai a maida ita masallaci. Kun san cocin za a maida ita masallaci ba wahala, sai a dan dubi ta gefen alƙibla sai a dan huda. Kullum nakan gaya muku a Najeriya babban matsalar mu shine har yanzu ba mu iya infaki ba, ba mu iya za mu cire dukiya mu taimaki addini ba. Wannan shine babban matsalar mu a Najeriya. Yanzu ba lancin za a yi ba, to kowa da yanzu sai ya fara duba ga da alhaji wa da alhaji wa suka zo. Yaya akwai wakilin gwamna, ina kwamishina ne, ina famanan sakatare ne, ina chairman na local government, ina yake, ina PA, ina director, ina waye. Idan chairman na local government yazo ya bada miliyan 10, da Allah lada a account din wa za sa? Na shigo? To kai ba. Idan alhaji ya zo bada miliyan 20, lada ta waye? Kai lada nawa za a baka? Kenan kai ba za a baka lada ba sai kai ne, sai kai ma kai. To yanzu tambaya nan guri shine kai me kai? Kai me kai? Kenan akwai bukatan kai a san menene kai, kai me ka asasa. Babu tashi daga wannan wa'azi in Allah da sai mun zuwa gudunmuwar mutum nan da daddare. Yadda ya Allah ko ka ɗauki ranmu cikin dare Allah ka gani dai mun fara badawa kafin gobe Allah ya kai mu. Da ƙarfin Allah ba mu tashi a wannan taron. Wa butagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Ka nemi gidan lahira cikin abin da Allah madaukin sarki ya baka. Shi yasa za ku ga al'ummar duniya ba wanda arzikin su ke tafiya da gaugawa kamar Larabawa. Kun san dalili? Infaki da taimakon addini. Je ka Madina ka ga ikon Allah. Za ka je ka samu katon gida wanda a nan Najeriya gwamna ba zai iya kwana a gidan ba, gwamna bai kai gina irin wannan gidan ba, gwamna bai iyawa. Kun san suwa za a je wa gidan? Ɗalibai da ke karatu irin su alaran ma a ce to masu mata ku zo, kowa a bashi apartment guda a ciki. A baka ɗaki da falo da komi, ga ruwa ga wutar lantarki, ba abin da zaka biya. Ɗalibi ne kai, ka zo ka koyi addini ka je ka karantar da sunna. Suwa suka ɗauki nauyin? Mawadata masu kuɗi, abin da ake ce hubusi. Kai ta karatu in ka gama. Na je cikin irin wayannan gidajen, na ga yaran su, na ga yaron wani bulbul haka kamar dan balarabe, kafar wani a karkace haka. Nace wannan fa wai rana ba ta dukan shi ne shi yasa kafa take lankwashewa. Yanzu likitoci sun ce wasu rinka dan fito da su ana dan shanya yaran a rana, rana ta dan dake su ko na minti 30 sannan a sake mai da su. Saboda yaron da uwarsa sai su shekara guda ba su ga rana ba. Saboda taimakon mai taimakon addini. Ka yanzu Ramadan yake zuwa, ka je haram na Madina, ka je haram na Makka, ka ga yadda masu kuɗi suke yi. Yanzu akwai waɗanda suna nan sun buɗe office office. Abin da ake bukata sai mai mata zai rijista. Idan ka je kai rijista za a ce ma kullum ka zo a baka rabin rago da shinkafa mudu kaza da kilo kaza na kaza da kaji katon ɗaya da madara guda kaza da kaza har azumi ya ƙare kullum ka zo ka karɓa. Idan kai goro ne akwai inda zaka je kai rijista a ce kullum ka je karɓi kayan buɗe baki. Idan ka je a haɗa maka da al'urs da addajaja shawwa da addajaja alal fam da asir burtukal da asir manju da asir magalgal har azumi ya kare saboda ka je ka yi azumi. Wanda mu yan kasuwar mu a nan Najeriya yanzu azumi ya fara zuwa to komai zai tashi. Farashin kwai yanzu zaka ji yayi sama, man gyada sama, sukari sama, tattasai, dan albasa yana yau Ramadan ya kusa ya iso. Yanzu nama kilo 1 in yana kaza a ƙara shura shi gaba. Wai saboda wata mai albarka ya zo bare a azabtar da bayin Allah a cikin watan saboda rashin imani. Ku je duk ƙasashe inda ake ci gaba ku gani ɗan azumi ya zo komai karya farashin sa ake. Abin da ake bukata alhaji duk abin da yake sayarwa a shago In Ramadan ya zo, duk abin da kake ci riban naira 10 a kansa, ka rage naira 5, ka ce riban naira 5 ta ishe ka. Abin da yake cin naira 100, rage naira 50, ka ce riban naira 50 ta ishe ka. Kafiri ya zo shago zai sai madara, ya ce nawa? A ce masa madara naira kaza. Ya ce a da na san naira kaza ake sayarwa, ya aka yi ta sauka? A ce masa Ramadan Mubarak, cikin watan Ramadan ne shi yasa komai ya sauka kasa. Ka ji kafiri na, "Oh, this Ramadan na wonderful, oh, may Allah repeat it again." Ka ji kafiri da kansa yana cewa Allah ya karo Ramadan, ya karo Ramadan. Amma kafiri ya je duk abin da zai saya ya tashi, ya ce me ya jawo? A ce Ramadan. Ya je zai sai man gyaɗa ya tashi, me a ce kai baka san Ramadan ne ba. Ya je sayan kwai yayi sama, ya ce yaya? A ce Ramadan. Ya je sayan siga ta tashi, ya ce ya? A ce Ramadan. Kafiri zai tsane Ramadan ɗin ko ba zai tsane shi ba? Kenan suwa suka jawo arna su tsane Ramadan? Musulman ne ko arnan? Musulman su ne suka jawo, saboda duniyar ba a santa ba, ba a san ya ya kamata a neme ta ba, balle yadda ya kamata a sarrafa ta. Wa butagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Suka ce wa Karuna, ba an ce karka ji daɗi a duniya ba dan kana neman lahira a duniya, wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka manta da rabonka na me? Na duniya. A nan duniya ya halatta ka ci abinci mai kyau, ka ɗinka riga mai kyau. Ana so ma musulmi a ganka cikin kamala, ga riga ga hula, da an ganka an ga mai imani, ka ƙara ɗaukaka darajar musulunci da kwarjinin musulunci. Ku saurara matasa, da dama daga cikin matasa ba su gane amfanin sa sutura ta musulunci ba. Wato sa sutura ta musulunci tana da fa'ida da yawa. Akwai wani kes da ya faru. Wani yaro a gari musulmi ne, amma abokin shi kirista ne, amma shi irin gayu ɗin nan ne, niga ne. Kun san gaye akwai matsala, ba sani ba ko akwai su a Bidda. Ya akwai gayu? To shi gaye ne. Da ya kira abokinsa, abokin kirista ne, ce ka raka ni garin mu, kawai mu zan je in gaida iyayena. Sai ya ce to wannan kiristan da yake ya san garin musulmai za a je, ya san sutura ta musulmai, sai ya je ya samu jamfa da wando da hula ya saka, ya zo ya ce mu tafi. Shi kuma wannan musulmin wai shi gaye ne. Aka je aka ɗauko wani jeans aka saka, ga wata t-shirt, ga wata sweater turtleneck aka saka, aka kawo ta jump player aka ɗora, aka yi wani aski kan sai ka ce dutsen guga, aka kawo wani bakin tabara, wasu kwaftara kwaftara aka maka, ga wata sarƙa a wuya, ga wani kwaftara kwaftaran takalma. Tafiyar ma ba za a yi ta masu hankali ba, shi ni ga ne sai tafiyar mahaukata, ana wani tura ƙirji gaba, ana wani dawowa baya hakan. In ka taba shi ya ce shine Bobby Brown, ko shine Usher, ko shine Tupac, ko shine Nelly, ko shine 50 Cent. Ana wani bubbudawa, ana wani boka, sai ka kai da kagan shi kaga dan wuta. Ga musulmi cikin suturar arna, ga arna cikin suturar mai. Sai suka shiga mota, ana tafiya kan hanya, sai aka yi rashin sa'a, sai suka yi accident, gaba ɗaya kuma suka mutu. Aka yi cigiyar gawa, ba a gane masu ita ba. Gawa tana ta zama a mutuwari, ba a san masu ita ba, saboda iyayen yaran can ba su san ya taso yana zuwa ba. Da gawa ta daɗe ta daɗe, to yadda ake sai a kira fasto, a kira liman, kowa ya zo ya ɗauki nashi. To ba san masu gawar ba. Shikenan aka taho. Liman kana zuwa kaga wannan ga jallabiya, ga dogon wando, ga hularsa can gefe. Liman ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allah sarki. Kawai sai ɗauki gawar wannan, aka je aka yi masa wankan gawa na musulunci, aka sa likafani na musulunci, aka masa sallah, aka girmama gawa, aka mutunta ta, aka je aka yi wa gawa jana'iza ta musulunci. Wannan gawa ta musulmi ga cikin sutura arna, ba a gane musulmi ba ne, a tsallake shi. Can fanso ya shigo, ya duba, ya duba, ya ga wannan ga aski irin na Bobby Brown, ga Jess, ga John Player. Fasto ya kalle shi ya ce wannan mabiyi ne. Kawai sai fasto ya kwaso shi, aka je dan nema aka dana shi cikin akwati, aka buga kusa, aka je aka binne. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ba na ce muku wancan ya zama dan aljanna, wannan ya zama dan wuta ba, amma dai gawar wancan arnan ta yi mutunci ko bata mutunci ba? Me yasa ta yi mutunci? Saboda sutura ta me? Gawar wannan musulmin ta wulaƙanta ko bata wulaƙanta ba? Me yasa ta wulaƙanta? Kenan suturar musulunci abu ne ƙarami ko abu ne mai muhimmanci? Abu ne da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa matasa ku lizimci sutura ta musulunci, ku riƙe ta.
In Allah ya buɗa maka koya. Wai sai ka ga matashi an je an siyo wani wando, nan hoton damisa, nan hoton maciji, nan hoton nan wata geza. Da ruwan sama zai dake shi matsiyaci, sai an je da wulbaro a ɗauko shi, sannan a koma a ɗauko wanda. Kuma ka san inda zai baka haushi? Wai sai ce wandan wai 7,000 ake sai da shi. Ubansa bai da buhun masara, wai ya sai wandan 7,000. Yanzu kwanaki wani bala'in da ya samu mutanenmu, riga da wando na Beckham sai da ya kai 12,000. Riga da wando wanda aka rubuta Beckham a jiki. Kun san waye Beckham? Wani dan ƙwallo ne. Wai rigarsa da wandon 12,000. Beckham ɗin nan fa an yi fira da shi, aka ce masa a duniya mai kafi tsana? Yace abin da ya tsana a duniya gaba ɗaya shine musulunci da musulmi. Amma dan musulmi zai je ya sayo riga mai hoton Beckham da wandan 12,000 ya saka, wanda in zai suturar musulunci wannan 12,000 sai ya masa riga da wando da hula ta markaɗo. Lalacewa ce ko ba lalacewa ba ce? Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Suna faɗa wa Karuna, kada ka manta da rabanka na duniya. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Menene kyautatawa? Ka taimaki addini, a gina masallaci, a gina da'awa, a shiga lunguna da saƙo, a isar da saƙon Allah. Ya ku mawadata, ku rinka ɗaukar nauyin da'awa, a rinka shiga lunguna da saƙo, ana isar da saƙon Allah, ana wa'azi. Wallahi in kana zagayawa zaka ga abun ban mamaki. Je ka ƙasashen kudu, je ka jihar Rivers, zuwa can jihar su mai yan malfaɗin nan, ka kekkewaya. Wallahi mutanen wannan area ba mutane masu saurin son addini kamar su. Idan aka samu matsala, suwa za su je su karantar da su addini? Mun je Rivers wa'azi, mun ga abun mamaki. Wallahi mutum zai zo da gudu, ya ji ana raba musulunci, ya zo ya karɓa. Kai akwai wanda wani wanda ya sani abokin shi, harka kasuwa na hada shi, ya ce zo ya raka su gidansu. Suka je, uban kafiri ne. Sai lokacin sallah ya ce a bashi ruwa ya alwala, ya alwala, ashe tsoho yana kallo. Aka dan kawo masa tabarma, ya ce ina alƙibla, aka nuna masa, sai rinka yin sallah. To da yana alwala, sai shi tsohon sai yake cewa dan to kai masa ruwa ya wanka mana tunda zafi ya dame shi. Sai aka ce ai ba zafi ne ya dame shi. Yace to ga yana jijjika jikinsa. Aka ce alwala yake, me alwala? Aka ce wani abu ne da musulmai ke in za su bauta wa Allah. Sai tsaya tsoho yana kallo, sai ga an yi alwala an zo ana sallah. Kun sai da abun ban mamaki, ana gama sallah sai kira dan nasa, ya ce kira mun wannan abokin naka. Yazo ya ce koya mun addinin kan nan, da ganin addinin kan nan Allah yana son addinin, ina so in shiga. Alwala kawai ya ga ana yi. Mun je wani gari sallah muke yi, arna suka zagaye mu, banda Allah ba wanda ya san adadin su. Wallahi sallah kawai ake yi, ganin sallar wasu suka musulunta. Arniya haka za ta kutso cikin sahu sai an yi sallah da ita. Akwai wacce ta kutso za ta shigo aka tare ta, ta ce why now? Wai dan me za a tare ta? Aka ce you are bare headed, kanki a buɗe ne ba lullubi. Ta ce oh God, Biriskila borrow me your handkerchief. Sai ta karɓi yaran hankici ta kulla abin da ya kullu ta furmutso cikin sahu. Akwai sarkin da muka je aka yi wa'azi a ƙofar gidansa, ya ce musulmi ku zo zan ba ku fili ku gina cocin ku. Ya ce don na ga duk inda aka gina cocin musulmi to wurin yana samun development da wuri. Shi kawai ta fuskar development ya kalla, ya ce zai ba da fili a gina masallaci. To amma damuwar su waye za su ɗauki nauyin waɗanda za su je su karantar? Za ka iya zuwa gari ka samu daga limamin hammamun duk abu suke da giya, waye je ya koya musu addini? Mu abin da muka yi sai dai mu ce wa kafiri arne ko ban masa wa'azi ba. Ya za a yi? Dole sai an samu wanda za su ɗauki nauyi a shiga lungu da saƙo a isar da saƙon Allah. Na taɓa gaya muku mun taɓa tura masu dawa. Akwai wani gari ana ce masa Mai Tunku, yana cikin jihar Taraba ne amma kan boda yake tsakanin Taraba da jihar Gombe. Sai an yi tafiya da kafa, an ratsa ruwa, an hau dutse kamin a isa garin. Wallahi cikin kwana ɗaya da yini da ya ka samu sama da mutum 90 suka musulunta. Bayan Allah sun ɗauki nauyi, yanzu har an gina masallaci a garin. Akwai mutanen da aka tura can cikin duwatsun Tula, wani gari ne sai ka hau can cikin dutse zaka je gari. Suka je suka samu wani tsohon masallaci da dutse aka gina masallaci. Ana sallah da limamin da mamun duk buge suke da giya. Idan an zo za a yi sallah sai dai liman ya ce an shirya, ce an shirya, sai a fara. In an yi kamar raka'a 30 sai liman ya wayo ya ce ya kun gaji ko a ƙara? In an ce an gaji a bari, akan ba gaji a ce liman ba mu gaji ba, carry on.
Liman ya fito da carbi a hannunsa, ya ce kun ga wannan carbi? Aka ce ya ce Sardauna ya bani wannan carbin hannu da hannu. Ya ce Sardauna ya hauro kan wannan dutsen ya mana wa'azi ya musuluntar da mu, shi ya gina mana wannan masallacin, shi ya ba mu wannan carbin. Ya ce amma tun da Sardauna da jama'a sa suka koma ba mu ƙara ganin masu wa'azi ba sai ku Ahlus sunna da kuka zo yanzu. Amma kusa abun ban haushi, in ka shiga garin duk titin da ka bi akwai poster ta 'yan siyasa. Za ka ga poster ko ta ANPP ko PDP ko AC ko APGA ko GDB ko DKDD ko 'yan siyasa sun kashe kuɗi an je an tallata fatin su, amma an rasa wanda za su ɗauki nauyi a je a tallata jam'iyyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Suka ce masa wala tabghil fasada fil ard, kar ka nemi banna a cikin ƙasa, kar Allah ya baka dukiya kuma ya zama dukiyar banna zaka da ita. Ka samu dukiya ka mai da ita makamin zina, ka samu dukiya ka mai da ita makamin zalunci akan talakawa, ka samu dukiya ka mai da ita abin da zaka yi amfani ka yaudar 'ya'yan talakawa ka rinka yin luwaɗi da su. Yanzu ku je ku ga abin da yake faruwa a Kano. Mai kuɗi zai auro kyakkyawar yarinya, ya gina mata gida mai kyau, ya siya mata mota, duk kuɗin da take so zai bata, duk ƙasar da take so ta je yawon buɗe ido zai kai ta, duk wata in Italy take so za a kai ta, in Germany, idan Hong Kong, duk inda take so za a kai ta, ta je yawon buɗe ido. Amma ba ya auro ta ba ne dan yana buƙatar ta. Kun san amfanin ta a wajensa? Tarko ne. Abin da yake so ta amince ya kawo matasa su rinka zina da ita, shi kuma ya rinka luwaɗi da matasan. Amfanin ta kawai kenan a wajensa. Ya auro ta ne ko me take so za a bata, amma ya kawo matashi ta yaudari matashin, matashin ya amince, shi yana zina da ita, shi kuma yana luwaɗi da matashin. Bukatar sa kawai kenan, saboda kawai yana da kuɗi. An mai da kuɗi kayan ta'addanci ko ba mai da shi kuɗi kayan ta'addanci ba? Akwai waɗanda da kuɗi suke amfani suna zina da matan aure. Wani mai kuɗi yake cewa wai talaucin da ake fama da shi Najeriya, shi addu'a yake Allah ya ƙaro talaucin. Aka ce me yasa? Yace domin shi zina yake, kuma baya zina da karuwai kare ɗauki cutar kanjamau. Shi da matan aure yake yi, saboda mata aure mijinta kaɗai ke kwanciya da ita, ba lalle ne zama tana da HIV ba. To idan ba a talauci, ya matar aure talauci zai koro ta daga gidan mijinta har ta zo zina da ita? Shi yasa yake so Allah ya ƙara talauci ga jama'a, matan aure su rinka fitowa yana ba su kuɗi yana zina da su. Kai, ba dan addu'ar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, wallahi Najeriya da wata kila an kife ta. Wala tabgil fasada fil ard, kada ku nemi banna a cikin ƙasa. Allah ya ba ku dukiya kuma da dukiya kayan yin banna. Wala tabgil fasada fil ardi inna Allah la yuhibbul mufsidin. Lalle Allah baya son masu banna. Wannan Karuna ne mutanen su suke masa wa'azi. Me ya faru a lokacin Alarama?
قال إنما أوتيته على علم عندي.
Ana gama yi wa Karuna wa'azi, ka ɗauka wa'azin ya shiga, ina ashe wa'azi bai shiga ba. Idan shaidan ya riga ya ci riba akan mutum, to kuma sai yadda Allah ya buɗe bakin Karuna sai kala sai ya kai ku saurara, wannan dukiyar da kuke magana wai Allah ya bani ya kyautata mun, ku daina wannan magana. Inna ma utituhu, an bani wannan dukiya na same ta ne ala ilmin indi, saboda ilimi da experience da nake da shi na kasuwa. Na san business administration, na san business management, na san yadda ai kwarewa ta da gogewa ta ta fuskan business ita ce ta sa har na samu wannan kuɗi. Yayin in Allah yake bara ku dan me ba ku samu ba? Allah baya san kuɗi. Kun san mai kuɗi bai gane sunna ba, idan kana cikin talauci sai ɗauka ma laifinka ne, baka san yadda ake yi ba ne. Shi sai ɗauka kwarewarsa ce da gogewarsa ne, ba ma wai Allah ne ya ga dama ya bashi ba. To irin wannan ya zaka kace masa ya taimaki addini, ya taimakon addini. Qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Sai Allah ya ce a fara masa me?
أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا.
Wala yusalu.
ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Allah ya ce wai shi Karuna ne, wai bai sani ba ne, wai bai gani ba ne, lalle Allah ya halakar da al'umma da dama da ta gabata shi, waɗanda sun fi shi ƙarfi, sun fi shi tara dukiya. Wannan dukiyar da yake gani kamin shi shi kansa Karuna akwai waɗanda suka tara dukiya fiye da shi, amma Allah ya gama da su ya darkake su. Allah ya ce wala yusalu an zunubihimul mujrimun. Yayin da Allah zai halakar da mujrimai ba za a tambaye su laifin su balle su ba da hanzari, Allah zai turo a darkake su ne gaba ɗaya. Haka aka gama da waɗanda suka gabace shi, kamar yadda shi ma aka gama da shi. Sai Allah madaukin sarki ya ce me?
فخرج على قومه في
Yanzu ga Karuna zai fita zuwa towa. Karuna yayi shiri, an tsara dawakai, an musu ado da kwalliya, ga alfadarai an musu ado da kwalliya, ga makaɗa, ga 'yan busa algaita, ga 'yan sai kayi, ga 'yan shan miya, ga 'yan kai da komowa. An yi fita-fita ta kasaita, ana tafiya, ya sha ado, ya sha kwalliya, an caɓa ado. Idan ka kalle shi, tufafin jikinsa abun kallo ne, ya ƙoshi, ya yi bulbul, fatar jikinsa abun kallo ne, abun hawansa abun kallo ne, wayanda ke kewaye da shi abun kallo ne. Fakaraja ala qaumihi fi zinati. Idan ka kalli abun zai baka sha'awa idan baka san girman Allah ba. Me ya faru a wannan lokaci, alarama?
قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Qala allazina yuriduna hayata ad-dunya, waɗanda rayuwar duniya kadai suke nema ita suka sani, sai suka rinka cewa ya laita lana misla ma utiya qarunu, ina ma a ce mu ma mun sami irin wannan dukiya da aka ba qarunu, ina ma a ce mu ma mun samu abin da qaruna ya samu. Innahu lazu hazzin azim, lalle qaruna mai babban rabo ne. Wanda bai san Allah ba sai ya ɗauka da duniya ake gane ka samu rabo a wajen Allah ko baka samu ba. To me ya faru a wannan lokaci, alarama?
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
Wa ma yulqaha A daidai wannan lokaci sai masu imani suke gaya musu waɗanda suka fahimci addini, suna cewa wailakum, kaitanku, sawabullahi, ladar Allah da yake ba masu imani, khairun, shi ya tafi alkhairi, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai. Amma sai suka ce wala yulqaha illa sabirun, ba masu samun wannan sai waɗanda suka yi haƙuri. Allahumma ja'alna minas sabirin. To amma me ya faru a wannan lokaci, ala ramma?
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Allah ya ce fa kasamna bihi, sai muka shafe da Karuna. Allah ya ce ya ce ƙasa kama Karuna. Allah yana ba ƙasa umurni, kawai ƙasa sai ta buɗa, sai Karuna ya fara nutsewa. Karuna yana nutsewa, yana nutsewa, ƙarshe ya nutse. Allah ya ce duk dukiyar da Karuna ya mallaka ita ma ta nutse, gidajen su nutse, komi ya nutse. Fa kasabna bihi wa bidarihi al-ard. Allah ya ce muka nutsar da shi, muka nutsar da gidan shi gaba ɗaya, da dukiyar aka nutsar gaba ɗaya a wannan lokaci. Allah ya ce fa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu, babu wata al'umma ko wata tawaga ko wasu masu taimako da suka iya taimakon Karuna a daidai wannan lokaci, min dunillahi, kuma bayan Allah. Wa ma kana min almuntasirin, kuma bai kasance cikin waɗanda za a taimaka ba. Saboda haka ya ku bayin Allah, mahama qala al-lailu fala budda min tulu'il fajr, wa mahama qala al-umru fala budda min dukhul al-qabr, walau ishta alfan thumma alfayn ba'dahu fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Tazawwal lilladhi la budda minhu fa inna al-mauta miqatu al-ibadi, wa tub amma janayta wa anta hayyun, wa kun mutanabbihan qabla ar-ruqudi, satandam in rahalta bighayri zadi wa tashqa idh yunadika al-munadi, atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighayri zadi, fa in kunta la tadri fatilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. Wa kam min fatan amsa wa asbaha dahikan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri, wa kam min sahihin mata min ghairi illatin, wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr, ya wayha man anzarahu shaybuhu wa huwa ala ghayri siba munkamish, ya'shu ila nar al-hawa ba'dama asbaha min dha'f al-quwa yarta'ish wa yamtadi laha wa ya'tadduhu aw ta'a ma yabtarish al-muftarish, lam yahbi shayba alladhi ma ra'a nujumahu dhil lubbi illa duhish, wa lan taha amma nahahu an-nuha anhu wa la bala bi irdin kudish, fadhaka in mata fasuhukan lahu wa in ya'ish uddaka allam ya'ish. Ya ku bayin Allah, wallahi ku ɗauki duniyar nan da sauƙi, mu koma zuwa ga Allah, mu gane addini na shi ne ɗaukakan mu, ba mu da wata ɗaukaka fiye da wannan addini. Ya ku bayin Allah, kamar yadda na gaya muku, gobe in Allah ya kai mu, magana ce ta kaddamar da gidauniya ta makaranta, ya za a karantar da al'umma addini. Yadda al'umma suka taru a wannan wuri, da kowa zai ba da gudunmuwarsa, watakila filayen da ake magana za a saya, kamin mu tashi nan sai mu tara kuɗin. Gobe in an zo a yi lancin sai a tara kuɗin ginawa, a ƙara sayan wani filin, a gina gidan headmaster da mataimaki da deputy da vice da timekeeper da.
Ko kun yadda mu tashi haka ba za mu ba da tamu gudunmuwar ba? Mu ba da tamu yanzu ko a tashi haka ba ba da gudunmuwa ba? Kun amince za ku ba Allah? Kai, kun amince za ku ba Allah ta gudunmuwar? Wanda Allah bai kaddara ya zo da shi ba, mun ɗauke mashi, Allah ya bashi ikon kawo gobe. Amma wanda Allah ya bashi iko, kana da wani abu aljihunka, gobe baka da tabbas kana iya mutuwa cikin daren nan. Wallahi mun taba zuwa wa'azi, ana wa'azi ana kabbara, ashe wani kwanan sun kare, numfashin ya kare, ana cikin wa'azin mala'ika mutuwa ya zara ransa. Ƙarshe filin wa'azi ya koma filin sallar jana'iza. Yana kabbara, kamin ya wata kabbara an zare. Akwai wani bawan Allah yana zaune kan kujera, yayi wanka, ya sa rigarsa, ya gama kwalliya, zai tafi kasuwa. Ya ce matar ta kawo masa ruwa ya sha kamin ya fita. Da ta kawo ruwa ta ce, "Alhaji, ga ruwan." Sai ta ji shiru. "Alhaji, ruwa." Shiru. Kada ya bacci ne kwashe ka, Alhaji. Sai ta girgiza shi, sai faɗi rigijib. Ashe har mala'ika mutuwa ya gama operation, an zara ran. Kwanaki wani dan uwa ana ce masa Yahaya kira da Kaduna, yana ce mana, "Malamin, ga wani abun mamaki. Wani bawan Allah ya zo teburin mai shayi, an hada masa shayi, ya gutsiri biredi, ya tattauna biredin, kamin ya sha shayin aka zara ransa. Sai wajen wankan gawa aka kwakwale biredin da ke cikin bakin shi." Ko akwai wanda ke da tabbas zai kai gobe a cikin mu? In Allah ya sa mun kai gobe, gobe ma za mu kawo. Tunda ba mu da tabbas za mu kai gobe, yanzu nan za mu ba mu tamu me? Za mu ba da tamu gudunmuwar da yardar Allah madaukin sarki. Na ga wasu sun fara sa hannu aljihu. Ka'ida ta ba ku za ku fara bayarwa ba, ni zan fara badawa. Kun san dalili? Idan kiyama ta tsaya za a je aljanna, Allah ya ce, "To Muhammadu Kabiru, kai ka fara bada, fara wucewa aljanna kamin sauran su biyo daga." Kaji rijalu sunna, wai daga ni sai shi. To Allah ramma ya riga ka, daga ni sai Allah ramma. Yaya, a kaddama da gidauniyar a halin yanzu? Kun shirya? Duk wanda da gaske yake ya shirya zai ba da gudunmawa wannan gidauniya, ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Kar ba ka zo da koko ba ka daga hannu mala'iku su rubuta kuma a gaba ka jefa ba ka je lahira Allah ya ce waye zaka. Wanda tsakaninsa da Allah ba zai tashi daga wannan wurin ba sai ya ba da tashi sadaka saboda Allah, ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Kai, ina yan kwamiti? In Allah ya da cikin daren nan za mu haɗa kuɗin gini, kuɗin fili in Allah ya yarda. Ga na wani naira 1000, alarama ni zan ba da naka saboda in ƙara samu nan ma da kamisho na alarama ma naira 1000. Ina ya gaji suke? Ina ban ga ya gaji suna zagayawa ba. Kowa ya cire gudunmuwarsa, ku ce Allahu akbar. ‘Yan agaji, ku zagaya lungu da sako. Duk wanda ya zo wannan wuri, idan kana da naira 10, dogara ga Allah da ba biyu, ba Allah naira 5, a ga naira 5. Kun san babban matsalar ku shine ba ku yarda Allah yana da shi da yawa, in ka bashi da zai karo maka ba. Shi yasa sai a zo ana neman gudunmuwa, kana da yan naira 20 ɗinka sai ka ta ƙara tura ta tana ƙara komawa ƙasa. Idan ka ba Allah naira 50 kuma sai ka yi wata guda baka manta ba. Ko mai kosai ka gani sai ka ci jiya ka ce ina ma naira 50 ɗinka tana nan, ga kosai da ɗumi da yaji, sai ka ce mai. Ina yan agaji? Ku zagaya ku shiga kowane lungu da sako. Duk ɗan agajin da ya cire hula kuma ya fara sa taimakon sa a hular. Yan agaji, in ka cire hula, sa taka ciki. Kuma kar ka yadda ga yan naira dubu dubu, ga yan ɗari biyar biyar, ga yan ɗari biyu, duka ture su, ka je ka zaƙulo wata yan naira 10. Za ka ga tsiya in ka je lahira, Allah kai ma sai ce a baka kaɗan tun da kaɗan ka bayar kana da shi. A zagaya. Mata bayin Allah suna nan sun taru a wajen wa'azi. Ku samu yan agaji yan ƙanana ƙanana su je su karɓo mai, su karɓo gudunmuwa a wajen mata. Za ku sha mamaki in Allah ya yarda, har ɗan kunnen zinari sai kun samu wajen ginin wannan makaranta da yadda Allah. Ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. Sai mun ga abin da muka tara a cikin daren nan, mu ga abin da muka tara a cikin daren nan. Sannan gobe da ƙarfin Allah muna fata Allah ya nuna mana abin da za a tara domin kammala wannan aiki. Wanda bai zo ba, in ka je ka gaya masa, in ka zo matarka tana gida, in ka koma ce mata an kaddamar da gidauniyar musulunci, mace ce ta fara asasawa, ke ma yar uwa kawo tashi gudunmuwar. Bani da kuɗi, ɗauki wani kwano ɗaya sayar da shi, kawo kuɗin aje a gina makaranta. Kin tara kwanuka sai ɓera yake kwana a ciki, ƙarshe ki mutu a rasa ma yadda za a yi da su. Ana magana a taimaki sunna, ana magana a taimaki addini. Ke baki yi wa mai gida ce fa ne ba, baki biya kuɗin makarantar yara ba, baki, sai ɓera yake bacci a ciki. Yan agaji, ku zagaya, ga mutanen nan ko ina suna so su ba da gudunmuwa. A bazu a shiga a je a karɓi gudunmuwa a sa a gidauniyar Allah. Malaman sunna kullum nakan gaya muku suke zuwa su yi wa'azi, su ba da gudunmuwa, su ce ku tara kuɗi ku gina addini a garinku. Malamin bidiya sai dai a tara masa kuɗin ya tafi da shi. Yanzu malaman bidiya suka zo da yanzu an ciro wata laya, an ce ga wannan layar ita kaman yankan wuka, dama za ka yanka su ne ai.
Ko kuma ya ce ina shari'a da yan izala, an kai ni kotu. Ko ba haka suke ba? Ko kuma ya ce janareto, ina da matsalar janareto, dama zai tura wani ɗan kore je kashe janareto. Ya ce inna lillahi, janareto dai babu. Ƙarshe ya tattara kuɗin ku da sunan janareto ya murƙusa aljihu ya cika rigar shi iska. Malaman sunna su kaɗai ke karantar da ku ku tara kuɗi ku gina addini.